Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wa salam. To ‘yan uwa, kamar inda na sha faɗa, wannan ƙasar da ake na awa 500 godiya ne ga Allah ba dan an yi ba. Idan annabawa sun haɗu gaba ɗaya da manzanni sun haɗu gaba ɗaya, ‘ya'yan Adam tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗako ‘ya nan gaba da za a haifa, a ce a tattara mu gaba ɗaya, mala'ikun sama ta ɗaya zuwa ta bakwai Allah ya saukar da su har zuwa fadarsa al'arshi, a tara mala'iku gaba ɗaya, ruwan da ike sama da teku ta duniya a tattara ta koma tawada, itatuwan duniya da kararen duniya zama alƙalami, mu mu zama kuttabai masu rubutu, a ce ai ta rubuta darajojin Annabi. Na rantse da Allah sai ruwan tekun ya ƙare, mu kuma mun gaji ba mu ƙarasa cikin cokali na darajar Annabi Muhammad ba. To ai ba wanda isa ya gane darajar manzon Allah sai Allah. Da kun faɗa sai Allah ce kaza, duk sai ya rushe mu.
Allah saka da alkhairi.
Magana ba ta ƙare ba? Ka faɗi ɗaya, Allah ya faɗi tasa yaya?
Shi kenan.
Shi in ya faɗi tasan shi ƙadimi ne, mu hadisai ne, mu fararru ne, shi kuma ƙadimi ƙadimi in ya magana ana kamo tasa?
Gaskiya ne.
Ba a kamowa. To yasa kake ganin duk abin da za a gaya manzon Allah sai dai a godiya ga Allah.
Gaskiya.
Na sha faɗa, Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika hadith.
Hadis.
Ba laifi ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gode wa ni'imar da Ubangijin ka ya maka.
Mun gode.
Babu kai ya halicce ka. Ya ce a sama ko a ƙasa, a mutane ko a mala'iku ko annaba ko manzanni, ban irin ka ba, ba zan kamar ka ba, ban yi daidai da kai ba, zan yi daidai da kai ba, ba kamar ka a fada ta ta la ilaha illallah.
Gaskiya. Muhammadu Rasulullah.
An gane?
Na'am.
To wanda yake da wannan matsayin ai an gama.
Gaskiya ne.
Shi sa to godiya muke wa Allah.
Mun gode.
Allah ce ka gode wannan ni'ima da muka yi ma, muka zaɓe ka a cikin bayinmu, muka ce babu kamar ka, kuma tafiya da kai za mu yi tafiya.
Na'am. Dole.
Kuma sannan muka yi kiranka ka zo inda ba a zuwa ka zo, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka ga abin da ba a gani ka gani da idanka.
La ilaha illallah.
Ya ji ga Allahu.
Gaskiya ne.
Magana ba ta kare ba?
Ya kare.
Magana ta kare.
Gaskiya
Eh, to gaibu ni da na sani tak Allah.
Na'am, gaskiya Ya ganta.
Ya ji gaibu. Na rantsi da Allah da ya rinka keta hijabai ko da ya rinka keta hijabai sai da ijetar da Allah a al'arshin, ya keta hijaban al'arshin, ya kwaye iyage ikwaye iyage itar da Allah tunkin tsuransa.
La ƙara maka Annabi.
To wannan tafiya malam kai wannan idan na Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Qur'ani kuma ce ma kadzabal fuadu ma ra'a.
Gaskiya ne shi.
Zuciyar ba ta ƙaryata abin da idan Annabi ya gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A fitumarunahu ala ma yara. Qur'ani haka ya ce, kwai kokonto akan abin da idan manzon Allah ya gani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kokonto?
Ina.
Wani ma sai ya ce ai mala'iku, na ce to aje mala'iku.
Gaskiya ne.
Mala'ikun ya gani, kai ka gansu mutuwa za ka yi.
Gaskiya ne shi.
Allah to kai kana ganin mala'ika taka ta kare.
Gaskiya ne.
To aje mala'ikan ya gani. Kaga duk irin wannan shi ake samun tuntube ga mutum.
Gaskiya ne.
Allah ya faɗi magana ka nemi ka canja mata bugire kawai saboda wata manufa.
Gaskiya ne.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi.
Amin.
Shi yasa wala in shakartum la azidannakum.
La azidannakum.
Allah ya ce in na muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku.
Gaskiya ne.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, albarka ɗan masu albarka, sayyidul wujudi, sayyidul kaunaini, sayyidul saqalaini, wal fariqaini, wal arabi wal ajami.
Gaskiya ne. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad.
Kaga an gama.
Gaskiya ne.
Duk wannan sunayensa ne.
Gaskiya ne shi.
Allah ya ba mu albarka Annabi.
Amin.
To ƴan uwa, kamar inda aka sani, muna cikin faɗar mu'ujiza ta manzon Allah.
Na'am shi. Sallallahu
Allah ya ba shi mu'ujizar da bai bai wani annabi ba.
Sallallahu
Shi sa ka ji na ce annabtar annabi ta shafa annabta annabta. Duk wani annabi annabta annabi ta shafe annabtarsa.
Gaskiya ne.
Manzancinsa ya shafe manzancin annabawa. An gane?
Na'am.
Ƙur'aninsa ya shafe littattafai kaf guda 100 da ƙwaya uku, duk Ƙur'ani ya shafe su.
La ilaha
Ba ma maganar su gaba ɗaya. An gane?
Na'am.
To mu'ujizar da Allah ya bai Annabi, wacce za mu tashi yanzu a kanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ita ce in shiqa'ul qamar, tsagewar wata.
Allah ƙara maka annabi.
An aiko manzon Allah duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wannan aya ta sauka, wa anzir ashiratikal aqrabin.
Na'am.
Jibril zai ce ya annabi Muhammad, Allahnka ya ce a karanta gaisuwa, Allah ina gaida kai, ina gaida Khadija, ina gaida Fadima yarka.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce alhamdulillah. Allah ce wa anzir ashiratikal aqrabin, kai wa danginka na kusa wa'azin nan.
Na'am. Na'am.
Suna kallo ana shiga addini, su kuma sun tsaya.
Na'am.
Annabi da ya tashi sai ce ina Abu Talib, baban Sayyidi Ali kenan.
Na'am.
Sai ce ina buƙatar ganinka.
Na'am.
Sai ce wani abu ne? Ce eh. Ina za mu je? Ce Ka'aba. Suka je Ka'aba da annabi. To wannan aya yan maka ce, wannan ayas akan gidan su manzon Allah ta sauka.
Na'am shi. Sallallahu.
Wai ka ai tafiyar babu su.
Na'am.
Shi sa shi Allah ina da wani tsari.
Na'am.
In yi cewa ne to kawai ka bi shi.
Sallallahu.
A to ai shi ba ruwansa Allah. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
La yarjul sawaba wala yakafu iqaba.
Gaskiya.
Allah baya son ka bashi lada, shi ke bayarwa. Baya tsoron azaba, shi ke azabas.
Gaskiya ne.
Shi ne tsarin sa ai. To kaga zai abu zai magana da kai ne?
Ina.
Annabi suka je Ka'aba shi da Abu Talib baban Sayyidi Ali. Sai ce ina so ka tara min yayyan baba.
Na'am.
Yace to zauna a nan.
Na'am.
Abu Talib ya ce sakaru, ya ce na wuce ka je Ka'aba ina son ganin ka. Lafiya? Yace eh je ka dai. Abbas ya ce na je Ka'aba. Kana ji na?
Na'am shi.
Yace Mugiratu ya ce je Ka'aba.
Gaskiya ne.
Hujulu je Ka'aba. Hamza na je Ka'aba. Abu Lahab na cikin tabayyadan nan je Ka'aba.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Ka gane ai.
Na'am.
A taƙaice ya turo su tara, ya zo da kansa suka zauna.
Na'am. Na'am.
Ya ce to ɗanmu ne, ɗan ƙaninmu ne, ɗan wajen Abdullahi ne, ya ce na kiran mu.
Manzon Allah.
Ga annabi a zaune duk gasu yayyan babansa ne su tara.
Sallallahu.
Ka san ɗan dangi ne.
Manzon Allah. Sallallahu.
Sai ya ce da su Allah ne ya turo min da aya.
Na'am.
Ya ce da ni wa anzir ashiratikal aqrabin, kuma duk kun ji.
Na'am. Na'am shi. Kai.
Sai annabi ya shiru, ya ce ya kuka gani? Shawarar gida ce.
Na'am.
Yaya kuka gani? Hamza ya haka kawai ina jinsa.
La ilaha illallah.
Ka gane ai duk sun yi haka.
Na'am.
Sai Abu Lahab ya ce to kai nan ba dai mu yayyan babanka ne.
La ilaha illallah.
Duk Allah ya rasa wanda zai sai mana wa'azi sai kai. Ka san fa akwai wanda zai kangare a cikin gida a rasa ya za a yi da shi.
Sallallahu.
In ka ce wannan kangaro sai ka dai ba zai yi ba.
Gaskiya ne shi.
To Allah ya kaddara sai ya cuta.
Gaskiya ne.
Ba dan haka ba yaya wannan ya zo zai ma wa'azi ɗanka ma isa ma annabta ko ba alfarin ku ba ne gidanmu duk duniya kaf su suke da annabta.
Wallahi. Gaskiya ne shi.
Ya ce shawarar da zan ba ka ga Abbas, ga Mugiratu, ga Haris, ga Hujul, ga Muqamu, ga Kusamu, ga ni, wai shi ba Abu Lahabi. Ka je ka bi Allah shawara a sako ɗaya daga cikin mu kai a janye ka.
La ilaha illallah. Wai.
Sai ce to haka Allah. Sai Abu Talib ya ku tsaya. Bai taɓa ƙarya ba tun da nake da shi.
Manzon Allah.
Ko mutanen Makka kaf suka sa masa Muhammadul Aminu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka sa wannan sunan Aminu.
Gaskiya ne.
Sadiqul Aminu. As-Sadiqul Aminu.
Na Muhammadu.
Mai gaskiya, mai amana, amintacce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk cikin waƙa mata da haka.
Ya.
Hamza ya ce babu.
Shikenan.
Ce to kuma ya zo ya ce ina yaro bai karya ba sai yanzu.
La ilaha illallah.
Sai ya
Shekara 40 da wani abu.
Na'am.
Duk wancan shekarun ba mu taɓa ko ta wasa ba yayi, ko wasan banza ba a yi masa.
Gaskiya ne shi.
Yace kuma ya zo ya ce da mu annabi ne, wannan zai karɓa ya karɓa, wannan ba zai karɓa ba. Kawai Abu Lahab sai ya ce ba za a yi ba, kawai sai ya tashi.
La ilaha illallah.
To ba shine tsinan nan ba.
Kenan.
Shine shi sa Qur'ani ya tsine mu albarka. A zamanin annabi ba wani kafiri da Allah ya kama sunansa ƙarara aka tsine masa shi.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ɗan gidan, ga ɗakin su, ga ɗakin manzo Allah.
La ilaha illallah.
Kai akwai bala'in da yafi wannan?
Babu.
Akwai asar da yafi wannan?
Babu wallahi.
Kana ɗan gida ka zama ɗan wuta, ga rahama.
La ilaha La ilaha illallah.
Allah ganar da mu.
Amin.
Allah ka raba mu da tuntuɓe.
Amin.
Kaga wannan fa tuntuɓe ne fa. Sai mu ta godiya ga Allah mu da Allah ya zaɓe mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi sa kullum nake cewa masu yawa manzo Allah a gode wa Allah.
Sallallahu alaihi
Kaga wannan kalliyan da suke da annabi. Na rantse da Allah ga ƙofa Abdullah, ga kofarsa.
wasallam.
Mahaifin manzo Allah.
La ilaha.
Amma dan wuta ne. To me amfanin wannan rayuwar?
Gaskiya ne.
Saboda Allah ɗanka ita ya ce ni na fita kawai da ya tayi daga nan.
La ilaha.
Ka san abin da ya sai ya tafi gidan su Abu Talib, su Abu Jahal.
La ilaha illallah.
Kawai ce yaron nan ne kawai zo ya tara mu duk yayyansa Babansa ne izo ya tattara mu, wai Allah ya ce wai wa danginsa, wai mu zai
La ilaha illallah.
Allah ya ce wai tattara mu danginsa, wai mana wa'azi, wai wa anzir, haka ma ya ce wai kai musu gargaɗi.
La ilaha.
To wai mana gargaɗi da ke mu kenan.
Allah ƙara maka annabi.
To kaga shi yasa kullum muke cewa masu yi wa annabi wani gani gani, wa'ancan yan gida ne ma Allah ya fatali da su.
Gaskiya. Gaskiya ne shi.
Sai ga Jibril, Allah ya ce mai karɓa ya karɓa, mara karɓa ka ƙyale shi.
Manzon Allah.
Dama saboda kai muka tausaya mu, saboda annabi aka tausaya gidan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ka ɗai musu azi ko za su bi.
Mm.
Misali ana tayi ba a yi musu tayi ba, kaga wani kamar tayi ne ko?
Gaskiya ne.
Ku zo ku taya ni mai abin nan.
Mm.
To kuma gashi an muku tayi, kuma kowa ya duma.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
To ai haka ne ai, shi kuma Allah ba dan ta shi ba, dan ta shi manzon Allah ɗin a tausaya gidan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne shi.
Wallahi a wannan taron kowa shiru yayi.
Mm.
Ka san Hamza sai da aka shekara 6 ya karɓi addinin musulunci, bai karɓe ta a wannan lokacin ba. Shida fa duk gwagwarmayar nan yana kallo, amma shi yana girmama annabi ma.
La ilaha illallah. Mm. Sallallahu alaihi.
Shi dai bai shiga addinin ba, amma da ya ga manzo Allah zai girmama shi.
Na'am. Mm.
Sai ce wallahi duk gidan Hashim kafi kowa, haka yake cewa.
Manzon Allah.
Amma a bi shi din ne ba a bi shi ba tuku sai daga baya.
Na'am shi.
Ka gane?
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam wannan magana ta yin fusha'i, Abu Lahabin watsa ta, ije isa mu Abu Jahal da Utbatu dan Rabi'atu da Umayyatu dan Halfin da Walid ibn Mugira da Asi dan Wa'ili da Shajjaru da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin da Abdullah bin Qami'a.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ah. Ah. Ah.
A lokacin da Abu Sufyan ibn Harbu, an gane, ije ya tara su, ya ce to fa wannan fa kun ga dai ɗana ne.
Na'am. Na'am. Mm.
Subhanallahi. A bakinsa can sai ya ce amma baya san annabi. Yace ɗansa ne amma baya san sa.
Eh.
Saboda me? Ce ga abin da yake yi.
Mm.
Ce to kai Abu Jahal, ku manya ne, in ba ku taya tsaye ba yaron nan sai ya ci garin nan.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ya ci garin nan.
Mm.
Tunda kun ga ya ce da shi annabi ne, yanzu ya ce mursali ne, ya ce Lata da Uzza da Hubal gumaka ne, kuma kun zura ma ido.
Mm. Mm. Mm.
Suka ce gaskiya ne, to ya kamata a yi masa.
Na'am.
Mun ce wannan yayi, mun ce wancan yayi. Sai Abu Jahal ce amma abin da za mu yi taro, aka yi taro a dutsen Abaka Baisin, duk wani sadauki na Maka, duk wani babban mai kuɗi na Maka, attajiri, kowa shi a lokacin ya zo wannan taron.
Mm. Gaskiya ne shi.
Abu Sufyan ya fito ga su Abu Jahal, ya ku mutanen Maka na gabas da yamma, kudu da arewa, na tsakiyar Maka, ‘yan birnin cikinta da ‘yan ƙauye, ‘yan wajen Maka da kawo mana ziyara,
La ilaha illallah. Mm. Na'am.
wani bala'i ne ya taso mana, wata musifa ce ta koro mana, yaro ɗaya ya ruguza allolinmu, ko ba za mu ƙyale shi ba, amma duk abin da muka tambaye sai ya ba da amsa, saboda ba mu da ilimi.
Mm. La ilaha illallah. Na'am.
Yana da wani rikakken aljani wanda yake zo masa yi masa labari da ya mun gaya masa ibaje mu.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji su inda suka tafi fa.
Eh.
In ka ɗauki babin kiran da manzon Allah ya yi a Maka, wasu ce man mai aljana, wasu ce man boka, wasu ce mai sihiri, wasu ce man mai rufa ido, kowa da abin da yake gaya annabi.
Mm. Mm. Sallallahu. La ilaha illallah.
Allah ce duk kakka kula su, zan kama su da ɗai-ɗai da ɗai-ɗai. Yanzu ba an kama su ba, suna ina?
Sun kamu suna can.
To duk wanda zai wa annabi hawan kawara, na rantse ma da Allah, in Allah ya damƙa ba zai ƙwace ba. Wancan ba ga su ga annabi ba an damƙe su, rayuwarsu da annabin ta yi musu alheri.
Mm. Gaskiya ne.
To su wa'annan Qur'ani da yake hannun yana musu aiki?
Ina. Ina.
Ba na aiki ke musu ba.
Gaskiya ne.
Me amfani kai karatu baka mal ilmu illa amal bihi.
Gaskiya.
Ba wani ilimi duk yawa sai kai aiki da shi.
Gaskiya ne shi.
Domin ilimi kai ba dan ba'ura bai halaka ba.
Gaskiya ne.
Eh, dan bul'amu da ake ce ma dan ba'ura, baka jin labarin sa?
Wallahi kuwa. Ana ji alƙara lafiya.
Eh, ai ya halaka.
Mun ji wa.
Eh, to isa mutum kawai in kana da ilimi cikin cokali kai aiki da shi, yawo mai ilimin cikin duniya bai aiki da shi ba.
Ai. Gaskiya ne shi.
Dan mai aikin da wanda bai aiki da iliminsa ba baya hango abun Allah a lahira, sai ya ringa ganin duniya.
Gaskiya ne.
To mai aiki kuma da iliminsa cikin cokali lahira yake hangowa.
Gaskiya ne.
To sai ya bi daidai gwargwadon abin da aka ce bi, abin da ya kuskure ya nemi afuwa.
Gaskiya. Gaskiya ne shi.
To ka ji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abaja yake gaya musu, suka ce ya za a ya murbinin Sham, na rantse da Allah sai da ya ɗau mutum 20,000, wane ɗan wane iran, wane ɗan wane iran.
Mm.
Sai ga Malihu yaron Usman bin Affana ya gangaro, sai ya tsaya kurum, iji duk Abin da ake faɗa.
Na'am. Radiyallahu. La ilaha.
Yaro ƙar ɗaya ya hargitsa mu, ya tashi hankalin mu iyaye da kakanni, sai a kansa zai zo mana da wani Allah ɓoyayye.
La ilaha.
Kaji ya zo mana da Allah ɓoyayye, kaji wayanda suke faɗa. To amri me abin yi? Ice mutum 20,000 za mu ware.
Na'am.
Mu tafi Yaman gun Habibu ibn Malik.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ibn Ayyabi.
Na'am.
Ibn Muslim.
Na'am.
Wakila Habib bin Malik ibn Aufin ibn Ayyabin ibn Muslim Almaziniyu.
Na'am. La ilaha. Na'am. La ilaha. Na'am.
Mutum ne shekararsa 140.
Na'am.
A wannan zamanin ba mai shekarunsa.
La ilaha.
Ba ajiye littafi a duniya ba sai da ya karance shi. Ya san Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim da sauransu.
Gaskiya ne.
Abaja ice ba wani malami a duniya da zai muƙabala da wannan malamin sai ya kai shi ƙasa.
Gaskiya ne.
To mu nan ba mu da ilimin littattafai, shi sa ike mana abin da ike so. Mu je mu hayo Habib bin Malik ya zo sararin Makka, dukiya ce muna da ita.
La ilaha illallah. Na'am.
Gwalagwalai Abu Sufyan karmi rowa, a fito da shi mu yaƙi wannan la ilaha illallah.
Na'am.
Kaji ba?
Wa'iyyazu billah.
Wannan aka ce makafiri an gama da shi. Shi ita ma zai yaƙa, shi wacce zai yaƙa la ilaha illallah zai yaƙa. Ka san ku ai da sauransa.
Saura.
Abu Sufyanu a lokacin abin da ya sa muke ɗan ɗaga ma kafa, yarsa ta cikinsa Annabi Muhammad ya aure ta.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To amma lokacin ai ba ya auren mutum.
Gaskiya ne. Na'am.
Ko ba haka ba? Ake fafatawas, ake fafatawas.
Gaskiya ne.
Muna tarihi ne tukun.
Na'am shi.
An gane za mu ɗan zare shi saboda ya ci alfarmar yarsa.
Allah ya saka da
Ko amma dai a lokacin shine jagora.
La ilaha illallah.
An gane, dan ya yaƙi annabi ta sama ta ƙasa da sarauta da dukiyar, sai da aka yi fatawul makatafa. Aka kama shi sannan ya sallama.
La ilaha illallah.
To shi sa muke ɗan sassauta masa.
Allah ya saka.
To ai tunda yarsa ta shiga babban gida, to zai ci arzikin yarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, an gane ai.
Na'am shi.
Suka ware mutum 20,000.
La ilaha illallah.
Kalli mutum 20,000.
Gaskiya ne.
Aka hau dawakai da dukiya.
Na'am.
Utubatu ɗan Rabi'a, Umayyatu ɗan Halbin, Walid ibn Mugira, Abdullahi bin Qabi'a, Uqubatu ibn Abi Mu'aidin, Asi ɗan Wa'il Shajjaru, kowa i fito da dukiya.
Gaskiya. Gaskiya. La ilaha illallah. Ai.
Mu yaƙi wannan kalmas. In mun yaƙe ta mun yaƙi wannan annabin. Aka fito fa da dawakai da kayan abinci, aka ce za a tafi can. Yaron Uthman bin Affana sai Abaja ya ka sai ya ce ya ka kai zo zo zo, kar ka gudu, in ka gudu zan sa a bi ka.
Na'am.
Sai ya ce ka je gidan Khadija ka samu wannan mutumin.
Na'am.
Wai manzan Allah kenan. Ka je ka sa manzan Allah ka ce na rantse da Lata da Uzza da Hubal.
Sallallahu alaihi.
In ji Abaja wa aike ki wai shi ƙarshen allolinsa kenan.
Na'am. Na'am shi.
Idan wane misali ce idan Annabi Muhammadu bai daina illata mana alloli ba, idan muka kama shi sai na zama masha'umi a kansa da mutanensa.
Na'am. Sallallahu alaihi. La ilaha.
Kace yanyanka su za mu rinƙa yi. Ka je ka gaya mas, ka ce in ji ni duk rigimar da za a maka a yi.
La ilaha.
A fusace yaron sai ya gangaro ya tafi gidan annabi, sai ga Usman bin Affana.
Na'am shi. To fa.
Sai ya ji wannan magana.
Na'am.
Kai zo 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 Usman, in ji Aba Jahal. Na aiki yaron ka, to ba yaron ka ba kai ma ba in baka sako.
Na'am.
Abin da ya ga yaron ce iga Usman ce ka je gaya masa duk abin da za a yi.
Sallallahu.
Hashima fin ƙarfin mu za su yi dan muna daga kafa saboda Samza, to ai abin da za a yi.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Sai na Usman sai ya to gidan Annabi, gidan Khadija.
Sallallahu. Na'am.
Sai ta ce baya nan, ina gidan Abu Talib, in ji Khadija. Ije gidan Abu Talib sai ya tadda Abu Talib da Abbas da Hamza da manzan Allah suna tattaunawa.
Na'am. Na'am. Sallallahu. Na'am.
Saboda labari ya zo musu za a tafi gun Habib bin Malik, a je a gaito shi a Mazini, izo maka ikura annabi.
Na'am. Na'am.
Malami ne. Sai shi Abu Talib baban Sayyidi Ali yake cewa da manzan Allah in an zo kar ka fita, kai zaman ka a gida, ko ma mu tsiri tafiya zo su gama taron su har su gama mun bar garin.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Na'am.
Sai ce baba ni fa annabi ne kuma manzo ne, in dai wani karatu za su zo da shi a duniya, baba ina nan dina.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Na'am. Manzon Allah.
Yace baba Allah fa nawa ne, ni kuma na Allah ne, in ji Annabi Muhammadu.
Na'am.
Yace Allah ba zai kunyata ni ba.
La ilaha illallah.
Yace duk abin da za zo su zo kan mu fita ko ina, ina cikin makan.
La ilaha La ilaha illallah.
Yace to shikenan ba komai.
Manzon Allah.
Sai ga Usman.
Mm.
Sai ce ya Nabillah, na zo da magana. Sai ce Abajal ne ya aiko ka ko? Ai ya san shi ne ai. Shi annabi ai an ce nabiyin bi sirril gaibi qabla al-kiyani.
Na san gaibu.
Annabi Muhammadu masanin gaibu ne, kafin ta zo gunsa ya santa.
Allah. Sallallahu.
Sai ya ce shi ya aiko ka, ya ce shi ne, ya ce mu je gida zan same ka.
Da ƙara lafiya.
Gidan Khadija. Saboda annabi baya so hankalin su wa'annan ya tashi.
Na'am shi.
Izo gida sai ya tadda Muflihu Malihu yaron Usman.
Na'am.
Usman bai karaso ba.
Mm.
Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da fa suka gama tattauna, shi Usman ba inda ina fa sai gidan Annabi.
Na'am.
Amma kan ji Annabi ya riga shi zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa sai ya tadda Annabi da Malihu yaransa.
Na'am.
Shi Malihu ya aka yi ne? Sai ya ce Abaja ne ya aiko ne, ce na ji abin da kuka yi. Yi min ka shedi ko ka zo ka gaya min in ban bari ba ko? Ce wallahi Rasulullah duk haka ya faɗa. Ya ce ƙyale shi tafiyarka.
Na'am.
Sai ga Usman.
Mm.
Ya ce Usman, abin da Abaja ya gaya ma shi ya gaya Malihu yaranka.
La ilaha.
Duk na ji ba sai kun maimaita ba.
Na'am.
Ya ce su je.
Mm.
Abu Jahal ya ɗebi jama'a suka taho Mazini.
Mm.
Ana ihu. Aka ɗebi yara da mata aka tafi da su.
Mm. Na'am. La ilaha illallah.
Can Habib bin Malik, an gane, Ibn Aufin, Ibn Ayyadi, Ibn Muslim, Almaziniyu.
Mm. Na'am. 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 La ilaha illallah.
Eh, shi shekararsa 140.
Gaske? Kan dole na wasu ya
Ya san littattafai.
ƙara maka.
Suna zuwa sai aka hango ƙura daga sama, aka je aka same shi.
Mm.
Wallahi wasu ne za su kawo mana harin yaƙi. Sai ya ce da askara ku fita. Dama askara ne da shi kamar me?
Na'am.
Kankace mai sai ga sama da mutum 30,000 sun wa ƙawanya fadalar garin sansani da kibiyoyi da mashi.
La ilaha illallah.
Sai suka ga mutanen Makka su Aba Jahal da attajiran cikin su Umayyah dan Halfin, su Walid Ibn Mughira.
Na'am. Na'am.
Suka ce ah, ku waɗannan Laraba daga ina? Suka ce daga Maka.
Mm.
Me muka zo gun malam muka zo.
La ilaha illallah.
In zo gun malam aka je aka ce to mutanen Makka ne, amma a tare da su ko wuƙa babu, ba kibiya ba mashi, sai dai kayan abinci da kuɗi.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am shi.
Sai ce a kai su gidan saukar baki, sun ce gunka suka zo.
Mm. La ilaha illallah. Na'am.
Aka je aka gyara kujeru, aka jefar da karasiyun kujeru iri-iri.
Mm. La ilaha illallah.
Ya ce a yanka musu raƙumai a bandashensa.
Mm. Na'am.
Aka zo aka yi musu, aka yi walima.
La ilaha.
Sannan yi hawa mutum 20,000 suka sashi a tsakiya da muggan makamai.
La ilaha.
Ya shigo inda ake ganawa, duk aka caccaje su kamar ɓarayi. To ai su ba su da yadda, ai ba ruwansu a lokacin kuna zaune sai a faɗa muku.
Na'am shi.
Izo ya zauna, manyan sarakunan Maka a banza suka wulaƙanta kansu suka faɗi gabansa.
La ilaha illallah.
Suka yi mabambaɗanci, ya Habib bin Malik, mu mutanen Makka ne, sarkin Maka da waziransa da attajiran Maka da sanadidu na Maka, wai masu kuɗi sadaukai kenan na Maka gaba ɗaya, da izininsu muka zo wannan waje, mu 20,000 ne duk da mu.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Wani yaro ne aka haife shi, Abu Lahabin na cikin tabaida ya ce nan aka ce zo kai ma bayani.
Mm. La ilaha illallah.
Ba shi ne ɗan gida ba, shi ne wan ba mahaifinsa ai.
Na'am. Mm.
Izo ce ya kai wannan sarki kaza kaza, imar dai bambadanci da ake wa sarakuna, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma ƙarfi da sauransu, duk ya ba irin wannan.
Mm. Mm.
Yaro ne ɗan gidanmu, da ni da mahaifinsa ma babanmu ɗaya, shine Abdulmutallib. Kawai da ya daka tsalle sai ya tafi daji. Yana zuwa daji cikin kogon Hira sai aljana ciki sai ta haushi. Da ya dawo sai ya ce mala'ika ne, sai ya zo ce mana shi annabi ne an aiko shi kaza, ya rikita mu gaba ɗaya. Ya ce Latar da Uzza da Hubal kawai gumaka ne, duk aikin banza muke yi.
Mm. La ilaha illallah.
To wannan ya hargitsa mu, shi ne mu ko mun tambaye wannan ya amsa.
Sallallahu. Mm.
Ya Habibin Malik, duk abin da ka tambaye sai ya amsa ma wannan yaran.
Mm. Gaskiya ne.
Ka ji ba abin da ya ce su a kansu fa.
Manzon Allah.
Sai ya ce sai Habibin Malik ce waye malamin sa? Suka ce ai ba shi da malami a garin.
Ya Rasulullah.
To kaga da sai da fasaha yaya ba shi da malami?
Na'am. Mm.
Eh, kun taba ganin wani bai da malami? Suka ce ai to ai mu ba mu taba ganin sa da wani malami a tsaye ba ma, amma kuma fa ya fi malami sanin malinta.
Mm.
Su da kansu ke ba da wannan shaidar.
Sallallahu alaihi
Ba shi da malami ya fi malami sanin malinta.
wasallam.
Ka ji wannan maganar.
Sallallahu alaihi Amin.
Alaihi salatu wassalam. To da Allah da rabo yaya?
Gaskiya ne.
Habibu ya ce to mutum ne a cikin ku suka ce wannan gashi Abu Lahabin gidansu ɗaya, ga ɗakin mahaifinsa ga ɗakinsa.
Na'am. Ai.
Shi mahaifin nasa ma da ya yi auren watan yaron biyu a ciki shi mahaifin ya rasu.
Na ƙara maka Na'am.
Ya bar shi a maraya. Ba yi da kowa sai dangi.
Na'am. Mm.
Mahaifiya ta mutu, mahaifi ya mutu.
Ɗan yara.
Kakanninsa duk sun mutu, ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka.
La ilaha illallah.
Daga yayyen babansa sai su kawai.
Gaskiya ne.
Sai ce haka ne. Me kuke buƙata? So muke a ilimin da kake da shi ka je ku yi muƙabala da shi, ku yi mubahala da shi, ku yi mubaraza da shi, ku yi fito na fito da shi, ka ƙure mana shi, shi kenan duk abin da kake so mu yi ma za mu yi maka. Duk abin da muke so a baka za a baka.
Na'am.
Sai ya ce da su to ya ce annabi ne eh to idan fa na je na gane annabi ne zan bi shi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Abajal za a bi shi ce za mu bi shi mu ma. Ai dama dan ba mu yadda da annabin ba ne shi isa.
Ka ji gaskiya.
Sai ce to ku zo zan zo.
Na'am.
Ku je gani nan a sawunku. Kuma idan na zo ku tabbatar da na ƙure shi na gama. Haba.
Gaskiya ne. La ilaha
Aka zo fa aka yi taro a Maka tun da Maka take. Bayan ɗaurin auren Khadija da Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Bayan ɗaurin auren Sayyidi Abdullahi sai da Amina. Ba a taɓa taro ɗan Adam na gari gari jihohi a cikin wannan gari na Maka ba wallahi kamar ranas.
Na'am. Gaskiya ne.
Sarakuna ba a gayyato. Abu Jahal sai ake cewa a ƙona toka, a ƙona kashin dabbobi, yau gidan Hashim za mu burshina musu, kasan haka ake.
La ilaha illallah. La ilaha
In an ƙure ku sai a samu toka duk a baɗa muku.
La ilaha illallah.
Kun tashi daga aiki.
La ilaha
Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali ya kirawo Bani Abdulmutallib da Bani Muɗallabi da Banu Abdulmanafi ya tara su a guɗe ya ce to kun ga mutanen nan sun je sun hayo malamin nan.
Mm. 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 Na'am.
Malamin nan duniya ta yi ma haka.
La ilaha illallah.
Ba wani ahal kitabu sai yana tsore je gabansa, duk karatunka sai ya tayar da hankalinka.
Gaskiya ne.
To mu kuma ɗanmu ba inda ije ya karatu mala'ika ne izo masa.
Gaskiya ne.
Kuma ya ce ba inda za shi.
Na'am.
To ba mu san yanda za a yi ba.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ka gane ai. Saboda haka kar mu tafi ko ina.
Mm.
Mu sa ɗanmu a gaba ko mu bar shi ma a gida ba inda za shi.
Na'am ya Rasul.
Saboda haka Habib bin Malik zai zo wannan gari.
Na'am.
Sa Abajal aka kira zabiyoyi suna ta waƙa, kiɗan ƙwaryan nan yinsa ake.
La ilaha
‘Yan boriyi suke, masu aljanu an tara su, an dafa giya, ana garaya, ana molo, ana tsalle-tsalle, ba abin da ba a yi, duk abin da ba ka zaton ana yi.
Gaske. Mm. Mm. La ilaha Na'am.
Ka ji ba?
Shi.
Saboda Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
To dan Allah dan Annabi mu ba yanzu ba a sama muka samu addini ba.
Gaskiya ne shi.
A sama mu muka same shi. Shi ita ce gara ba sa wannan.
Mm. Gaskiya ne shi.
Mai rabo sai ya kama.
Gaskiya ne shi.
Ana ta yi ana ta yi sai ga yaran Habibu Malik. Wallahi azim.
Na'am.
Abubakar Siddiqu
Masoyin Annabi.
Ibn Abu Quhafa ya ce wallahi da na tsaya go ɗaya ina ƙirga wane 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 sai da ya ƙirga mutum 20,000.
Masoyin manzon La ilaha illallah.
Haka ya zo a cikin Al'anwar wal Misbah Sulfil Afakar na Ahmadul Bukari.
La ilaha illallah.
Haka na gani a rubuce.
Mm.
Mutum 20,000.
La ilaha illallah.
In kai shakka ta muka ɗau littafin ka duba.
Saka da alkhairi.
In ma baka gani baka ce ni makaryaci ne.
Allah ya ji kan
In kuma ka gani sai ka ƙara sallama sabon Annabi Muhammad.
Masoya Annabi.
Mutum 20,000 haka ici.
La ilaha illallah.
Yace wallahi duk na san su.
La ilaha
Ka san shi ma babban ɗan kasuwa ne.
La ilaha illallah.
Ka san ko ka san mutum 20,000 a kasuwanci yaya?
Gaskiya ne.
Ai ka kai inta.
Gaskiya ne.
To aka faɗa cikin wannan littafin, aka faɗa cikin wannan littafin. To ana cikin wannan gumurzu kawai. Habibu ma da ice da mutanen ce dama ni akwai abin da ya damu zuciyata. Ɗan sarkin Mazini ɗin Yaman ɗin ɗansa yana son ɗan ƴar gidan Habibu bin Malik.
Na'am. Na'am. Mm.
Ce yana son ta. Ya ba ta dinariya 100.
Mm.
Ya ba ta raƙumai guda 100.
Mm.
Ya ba ta doki guda 100. Amma tunda muke bai taɓa zuwa ganta ba.
Mm. La ilaha illallah.
Kuma Allah ya ba ta illa.
Mm.
Wallahi yarinyar nan gurguwa ce.
La ilaha illallah.
Makauniya ce.
Na'am.
Ba ta ji.
Na'am.
A zaune take.
Mm.
Dama na ce zan ɗauke ta in kai wa Ubangijin Ka'aba, Ubangijin Annabi Ibrahim, dan shi dama bai san manzo Allah ba.
Gaskiya ne.
Ya gan shi dai a littattafai iri-iri.
La ilaha
Yace to alhamdulillah. Tunda sun ce annabi ne, Yarinyar nan sai in jona ta da shi.
Shikenan.
Dama haka ice ina zuwa farkon tambayar da nan ma sai in ce me ya damu zuciyata.
Gaskiya. Kai ya Rasulullah.
Habib bin Malik ya faɗi wannan kalma. Annabi yana zaune sai ga Jibril ya zo. Salamu alaikum ahlul baitin nubuwa.
Na'am.
Annabi ya ce amin wa alaikum salamu Jibrilu.
Ya Rasulullah.
Ya aka sai ya ce Allah ne ya aiko ni gunka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce yana gaida kai.
Yana gaishe ka.
Ya ce Allahnka fa zai faranta maka.
Na'am.
Yana farin ciki da farin cikinka, yana ɓata rai da ɓacin ranka.
Sallallahu
Ba zai taɓa ɓata ma ba, kakka kowa fushi da wani abu. Komai ka gani na Allahunka ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Habib bin Malik zai zo maka.
Na'am.
In yi zo farkon tambayarsa menene a zuciyarsa?
Na'am.
Ida maka ce yana da ya gurguwa, makauniya, kurma.
Ɗaya, biyu, uku.
Zai roƙe ka ta tashi. Allah ce kakkai addu'a, kakka gaya masa.
Mm.
Kawai ya baka dama. In ka ce ta tashi, ta tashi.
Mm.
Kawai an gama magana. Haba.
Manzon Allah.
Annabi ce Khadija, Khadija ta ce na ce Jibril ya zo gona yanzu.
La ilaha illallah.
Kin ji, kin ji, kin ji.
Na'am.
Khadija sai alwala.
Ah.
Shi yasa mutanen da suke cewa Khadija ba taɓa sallah ba, mutane jahilai, ba ku san komai ba.
Cikakku. Gaske.
To billahi allazi la ilaha illa huwa da ya faɗi wannan alwala ta faɗi gaban Allah ta sujada.
La ilaha illallah.
Khadija to a ɗakin ta ba annabi ke sallah.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Kai ma bare ita ita ce ta ɗaya a duniya wacce ta yadda da Allahu bayan manzon Allah.
Wallahi. Gaskiya ne sallallahu alaihi
To kana magana malam, mutane ku ba ku san komai a gidan annabi ba. To ita Khadija ita ko mai taimaka?
Wallahi.
Eh, ka wannan ta kaunace annabi, kakan shurafa'u.
Gaske. Gaske.
Duk wani sharifi na duniya yana takama da Khadija.
Alaihi salam.
Ita ce kakansu alaga mata mala. Kai ka zo kana cewa ba taɓa sallah ba, to sallah kai za a yi wa?
Gaskiya ne.
Allah wallahi ai abun da sai ka zo mutum ya kwaɓa wata maganar malam kan ma ba musulmi ba.
Gaskiya ne wallahi.
Kai ina kai gidan annabi in ba yaban gidan za ka yi ba, ina kai ina wannan gidan.
Gaskiya ne.
Ka gani? To ka ji ba ta faɗi ta sujada ga Allah.
Mm.
Tsaya ka ji.
Na'am.
Ya arhamar rahimin, ya giyathal mustaghithin, wa ya rabbil arshil azim.
Mm.
Goshinta yana ƙasa.
La ilaha illallah.
Sai da ta karanta so 41 wa'annan, sai ta ji kamar ana taɓa tsakiyar bayanta.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai ta ɗago ta haka da kanta, ta ce Allah kafi ni san mijina annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka san ina son sa,
Sallallahu alaihi wasallam.
ina fushi da fushinsa, ina murna da murnarsa. Allah, Allah ka iji kunya.
Manzon Allah. Ya Rasulullah.
Duk duniya ta taron ma shi kadai ake kallo.
La ilaha illallah.
Allah kai nasa ne, shi naka ne, haka ya ce da ni.
Manzon Allah.
Allah ga kanan ga annabina.
Sallallahu.
Khadija matar zamala. Shi sa ake so ke ma mace in kina da miji, ki roƙan ma Allah ya buɗa mai ya fataha mas.
Allahu Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Ki yi masa addu'a, ba rigima ake da miji ba.
Gaskiya ne shi.
Addu'a ake masa, ko tashi ya baya da shi kice Allah ga mijina nan.
Mm.
Allah ba anka ne, a buɗa ma a dafa ma Allah.
Ya Rasulullah.
Shikenan wannan addu'ar taki ta fi tasa ƙarfi ma.
An tashi. Gaskiya ne shi.
Allah dan ban sani ba ne su mata wallahi.
Gaskiya ne shi.
Ai idan kika wannan kin gama komai.
Gaskiya ne shi.
Allah zai kalle ki kuma ya biya mu buƙata.
Gaskiya ne shi.
To ka ji fa abin da kai ta faɗa, tana gama rufe baki sai ga Jibril ya zago manzo Allah.
Gode Jibril.
Yace ka gaya Khadija Allahu ina gaida ita.
Mm.
Wannan addu'a ta ce saboda ita Allah kuma ba ta aljanna.
La ilaha illallah.
Ta san wanda za ta baiwa. Ta san wanda za ta bai aljanna.
La ilaha illallah.
Kai malam, annabi za ka yi abu Allah ya ƙyale ka, wallahi ba zai yi ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne shi.
In kai manzon Allah sai Allah ya maka.
Allah ya ƙara
Ka ji ba ga aljanna nan bayan ba an bata.
Mm.
Allah ce ga wata aljanna an bata, tafi wanda za ta bai kuma.
Ya Rasulullah.
Ka ji ba kamar aljanna kai Allah gafarta malam.
Ta ga mutum.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi ya gaya Khadija ta fa ta riƙe hannun annabi ta sumbanta, ta sumbanci kafarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Kaji can sai aka rinka jin kiɗa ta ko ina yana tashi.
Na'am. La ilaha.
Ashe Habib bin Malik ne ya to da rundunarsa, ya taho ya taho an cika wallahi azim da mutum 20,000 ya zo.
Na'am. La ilaha illallah.
Kuma kalli mutanen Makka fa 20,000 suka je suka kai makara.
Mm. La ilaha.
Wadda na gida da ake tare da su.
Mm.
Makka ta ɗinke ko'ina.
La ilaha illallah.
Abu Jahal suka sa aka soke raƙumai, aka rinka gasa layi layi, loko da loko, kawai a yaƙi la ilaha illallah.
Kai wane su?
To ƴan uwa, bare kai da kake son la ilaha illallah kake bauta mai ita.
Wane shi? Kai.
Yaya ba a ji daɗi ba? Sai aka ce ina gaya muku ina cewa ku ƴan aljanna ne.
Gaskiya ne shi.
Allah ya maku rahama.
Mm.
An ba sani ba ne.
Gaske.
Mu ba rufewa.
Mm.
Kaga wa'ancan fa kalli fa ya katta suke, ku kuma faɗar ta kuke, kuna gasgata ta, kuna imani da ita.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To wallahi su dukiyar ta yaƙatta ce.
Gaskiya ne.
To kaji fa abin da ya faru.
Allah ya
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Habib bin Malik ya zo i zauna, aka tashi gaba ɗaya aka taro shi.
La ilaha illallah.
Makaɗa suka zo suka yi kiɗa, suka yi goge, aka yi tsalle gabansa, aka yi rufa idan, aka yi tsafin.
Na'am.
Yana zaune kawai haka ana yi taimaka fifita ko ta ina.
La ilaha.
Masu tausa su ne, dattijo ne shekara 140, duk kun ba sa'ansa.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Sai a ce ina yaron da ake magana a kansa?
La ilaha illallah.
Manzan Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Abaja ce akwai Banu Hashim a nan, dama ba su zo ba, aka ji shiru. Banu Abdul Muttalib shiru. Banu Abdul Manafi shiru. Banu Nizar gidan gaba ɗaya aka yi shiru. Sai sarki ba su zo ba, kaga ba su da gaskiya. In ji Abaja Halfa, wai ma shi ya yanke ba su da gaskiya. Su kuma nan sun yi mitin kan kowa ije gun sai sun nema, kawai sai mu zo. Ai sai kun ce mu zo za mu zo.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kun yi taron ku na ƙiyayyar gidanmu, don me za mu zo gunku? Mutum ɗaya ne a cikinsu, Abu Lahabin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na tabar ya da wannan Allah ya tsine maɗin nan. Shi dama ya bar gidan ya koma gun kafirai. Ka san shi gidan ma daina zuwa yi kwata-kwata, ɗakin ya rufe shi. Yake azzalimi ne.
Gaskiya ne.
Kuma ya zalunci kansa.
Gaskiya ne. Kansa.
To wannan ta sa sai Abu Jahal ya ce to Habib bin Malik kai jagora ne, ka aiki wani daga cikin mutanenka mu haɗa shi da ɗaya daga nan a je a kirawo shi.
La ilaha illallah.
Amma ba zai zo ba sai da 'yan gidansu. To ka kirawo wannan Abu Ɗalib baban sai da alki za ka kirawo, a hannunsa yaron yake.
Gaskiya ne. La ilaha. La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan?
Manzon Allah.
To sai aka ce to wa za a tura?
Sallallahu alaihi
Akwai wani ana ce ma ƙadahu.
wasallam.
Ƙadahu.
Na'am.
Ai kaga da larabci ƙwarya kenan. Ko akushi.
Na'am.
To yaron Habibu ne ya ce ƙadahu, ya ce ya sarki. Ya aka ya ce za ku je da za a haɗa su, aka ce Asi ɗan Wa'ili, ya ce a'a a haɗa shajar, aka ce kai za ka je. Ku je da ƙadahu ka nuna masa Abu Ɗalib ije ya kira shi. Aka tafi da ƙadahu da Asi ɗan Wa'ili. Yana zuwa sai ya tsaya daga bakin gaba. Sai ce kaga gidan can? Ai matsoraci ne, kaga wancan gidan a ciki yake shi Abu Ɗalib, ka je kai kiransa. Aka je aka kirawo Abu Ɗalib ya fito. Kada wuce Habib bin Malik ne ce yana neman gidan Hashimawa su je wannan wajen. Kuma wannan ɗan naku inda dama shi ma a taho da shi wannan ɗan naku. Abu Ɗalib ya ce to ka je ka ce ga mu nan. Da ya tashi Abu Ɗalib sai ya je gidan Khadija ya ce yana ciki ne? Ce eh ina ciki. Annabi ya fito. Sai ce ya aka yi ammi, sai ce Habib bin Malik ya ce mu je. Za ka je? Ya ce za ni. Ya ce to ba ni je gida in shirya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Abu Ɗalib da itashi sai ya ɗauko rigar Annabi Ibrahim.
La ilaha illallah.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Da takalmin Annabi Suleiman.
La ilaha illallah.
Ce ne biyu.
Biyu.
Da raunin Annabi Musa.
Uku.
Kaga ukun nan?
Na'am.
Sai ya ɗauko akwai maficin Annabi Haruna.
La ilaha illallah. Hudu.
Sai ya ɗebo su a gidan ajiya. Sai izo gun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ka sa wa'annan.
Na'am.
Ga tutar nizari ka riƙe da ita za mu tafi. Wannan ita ce ƙarshen girman nan gidan.
La ilaha illallah.
In ka riƙe ta to ka jagoranci maka.
Gaskiya ne.
To mu muke jagorancin maka, mun sallama mun baka.
Sallallahu.
In ji Abu Ɗalib baban sai dai alkenan.
Na'am.
Shi yasa wa'annan suke cewa ɗan wuta ne, kafiri ne. Kai akwai badakala fa.
Gaskiya ne shi.
Akwai ta.
Wallahi mutanen nan malam ka rasa dalili. Akwai karatun da ko ganin sa kai akwai Isra'iliyun, akwai hadisi mawdu'i. An gane?
Na'am.
Akwai hadisin ifuku, hadisin ƙarya ka ƙirƙiro shi kawai sai ka sako mutane shi.
Na'am.
Ai wallahi ta rigima akan sa, duk irin wannan rigimar da ake akan irin wannan hadisan ne ba.
Allah ya
Allah ya
Gaskiya ne.
To a ce Muslim, Buhari, Muslim, Turmuzi, Nasa'i, Abu Dauda, Ibn Majah, Sitta sai ba su rawaito ba.
saka lafiya.
La ilaha illallah.
Sai ka ɗauko sai ka cusa shi a wani littafi sai ka hasko shi ka ce gashi. Kaga ba haka ake tafiya da addini ba.
Gaskiya ne.
Shi addini ba azzalimi ba ne. Ka gane?
Na'am shi.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Abu Ɗalib ibe annabi kaya. Annabi sai ya ce an misa su.
Na'am.
Akwai kayan da zan sa.
Tafa.
Akwai kayan da Khadija ta bi manzan Allah bai sa su ba.
Na'am.
Sai ya ɗauko su.
Na'am.
Ya ɗauko gajeren wando tirikwata.
Tiri kwata wannan gota gwiwa shi ko bai je can idon sawu ba.
La ilaha illallah.
Annabi sai ya sa shi.
Na'am.
Ya ɗauki shirt. Ka san shirt ko?
Na'am shi.
Ya rigan nan ta ciki.
Allah ƙara maka annabi.
Sai ya saka ta. Annabi ya ɗauki belt. Ka san belt?
Na'am shi.
Wanda ake sa a zira shi. Shine a matsayin mazagi.
Sai Na'am.
Sai ya sa. Ya ɗauko coat ta gashi, coat ta gashi.
La ilaha Sallallahu alaihi
Sai annabi ya sa ta. Ya ɗau lakatayen. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka san wannan su ne kayan annabawa. Mu wannan duk kayan da muke na al'ada ne.
Gaskiya ne.
Babbar riga wani annabi ya taɓa ganin wata babbar riga. Allah ya bata mala. Ka san mu a zamanance muke karatun.
Gaskiya ne shi.
Wallahi wannan hartin dondo annaba ban san ta ba. Ko babbar riga da wando da riga da babbar riga ko ban san ta ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kai yanzu in ka sa wa'annan kayan kwado sai a rinka ganin kama kamar ka shiga arna. To duk annaban Allah irin ta ne da su. Duk annaban Allah daga jubba sai doguwar riga, ka gane, sai rigar gashi ta sufi, sai ta bani sunan ta kattani, sai ta akoko irin saƙaƙƙen nan ba irin wannan ba alawayo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk irin su suke amfani da shi.
Na'am.
Mu yanzu ne mu mun shiga wando da riga da babbar riga duk ma gumi ya dame. Gumi ya dame ka. Alhaji ka ɗaura wani ɗibe mai ka ɗaura shi. Allah gumi ya cika maka kai. Su duk lokacin ba irin wannan abin suke ba Allah gafarta malam. Annabi da isa kayan.
Zo ka ga kyau.
Ya ɗauki hula
Sallallahu
bodilan. Ka san bodilan?
Ah.
Wata lankwashashe haka. Ka gane ta? Wata ba foliskan ba, irin wata wacce ake mata malafa.
Na'am shi.
An gane?
Na'am shi.
Annabi sai ya sa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Khadija matarsa da ta kalle sai ta faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya kama kafaɗar ta itayar.
Sallallahu.
Ya kika faɗi? Ta ce ka zama ba kai ba. Ka cire kayan nan za a faɗa gun da yawa.
La ilaha illallah.
Sai ce Khadija saboda ta ce kyan ya zama wani iri.
Annabin kyau.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya san shi ba kaya ne suke mai kyau ba, shi ike kayan kyau. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Falli. Ina san annabi fallele ne.
Manzon Allah.
Ɗan ɗasheshe ne.
Sallallahu.
Zurere ne.
La ilaha illallah.
Dallele ne.
La
Ya haɗu ya cika.
ilaha illallah.
Allah ya daɗe surantar da shi. Na rantse da Allah da ya fita sai da na Hamza sai da ya kama zai faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je ya dafa garu ce me ka shafa ne? Ya ce ba komai. An ce ado na ba jikinka. Ka ji ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Haba malam, ai daga kan annabi an gama ganin kyau.
An gama.
Ai wanda ya ga annabi ya gama ganin kyau. To me kuma zai gani?
Babu.
Ba abin da zai gani malam. Duk wani kyau an gama shi akan manzan Allah.
An gama.
Shi komai nasa ne yayi.
Sallallahu alaihi.
Tare da
Na rantse da Allah da gidan Hashima suka fito. Kaga dai rigar Annabi Ibrahim Allah ne ba da rigar. Abu Talib ya sa ta a matsayin jagora. Tutar nizarin sai aka bi annabi ya riƙe. Ya ɗauko kayan duk waɗannan takalmin Annabi Sulaimanin, rawanin Annabi Musa ɗin da maficin Annabi Haruna ya sa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Annabi annabi, manzan Allah manzan Allah,
Sallallahu.
Sallallahu
Rasulallahi Rasulallahi.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi
Wallahi da i fito mutanen Makka suka fito. Sahabbai su Abubakar, Abubakar da ya ga manzan Allah ito a guje i birgima sai ya riƙe kafa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ga dai su masu farkon imani ne, amma i kalli annabi irasa me zai ce.
Masoya annabi. Kawai ashhadu an la.
Sayyidina Usman haka.
Na'am.
An gane?
Masoyan annabi.
Suka fito sahabbai Sa'ad bin Abi Waqas, Zaid bin Harisa, Habbab suka to gaba ɗaya aka tattara a gaban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce da taron can, aka ce da Bibi Malik ga manzon Allah nan ya to.
Sallallahu alaihi
Na rantse da zatin Allah gun mutum biyu ne suka mutu gun turmutsutsu. Abu Jahl fa sai ya ce in yi zo kan kowa ya tashi, inda aka girma Abu Habib bin Malik kan kowa ya tashi, kowa ya samu ku zauna. Ai da aka ce ga Annabi Muhammad nan.
wasallam.
Shi ma Abu Jahl bai sa ya tashi ba. Habib bin Malik ya miƙe, Abu Sufyan ya duk wani mutum kowa ya miƙe tsaye.
Sallallahu alaihi
Otomati ce ka miƙe fa? Ce wallahi ai saboda mutane ni ma ban san na miƙe ba. To kai annabi Ga baha'a, ga kamala, ga jamala, duk ta haɗu kan annabi.
wasallam. Allah. Eh, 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 sallallahu alaihi wasallam.
Ga kyau, ga kwarjini a jikin annabi.
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Da itin karugun na rantse da Allah faɗuwa a karin kai.
Sallallahu alaihi
Annabi i zama kamar tauraro ya fi nan, kamar wata ya fi nan, kamar rana cikakkiyarta.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Manzon Allah. Eh,
Ya to ɗau fuskan nan tasa tana ƙyalli, tana sheƙi, tana walwali.
la ilaha illallah.
Wani ƙyalli ina ta yawo a idan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da itin karogun na rantse da Allah faɗuwa a karin kai.
Dole.
Habib bin Malik sai da ya riƙe kujera.
La ilaha illallah.
Yayi gaba i baya, kwarjinin annabi ijijjiga shi.
Wane shi? Wane shi Muhammad Rasulullah.
Yana zuwa sai ya miƙe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗau kujerar da zai zauna sai bai manzo Allah ce a tsaye ma za a tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga sabai makaɗa da suke kiɗan an daina kiɗan.
Ya sallama. La ilaha
Busa an daina, gogen an daina, garaya an daina.
illallah.
Duk ta ƙi goguwa shegiya a gun.
Hmm.
In an goga sai ta ƙi goguwa.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Garaya ta ƙi kaɗuwa. Wannan kacacal duk ta ƙi yiwa.
Na ina za ta yi?
Allah wallahi ga manzon Allah ya zo wanda zai raga-raga da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa sai Abi Mala ce, ya ku mutanen Maka, jama'a gabar da yamma kudu da arewa, ya ku gidan Hashim, gidan Abdulmutallib, gidan Banu Muɗallabi, gidan Nizari, ku sani, ni Habib bin Malik, na yi gogayya da littattafan annabawa, na ga karamominsu, na ga mu'ujizozinsu kala-kala iri-iri, na karantu, na karantu, yake faɗa fa ga annaba tsaye.
La ilaha illallah. Ah. Hmm. Hmm. La ilaha illallah. Ah. Hmm. Hmm. La ilaha La ilaha Sallallahu alaihi
Ban taɓa haɗuwa da wani malami ba na ahlul kitabu sai na ga bayansa.
wasallam.
Mutanenku saboda wannan, ina matsayin dattijo shekara ta 140.
Hmm. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kun san na Habib bin Malik, ibn Aufin, ibn Ayyabi, ibn Muslim, mutum mazini suka kira wani za mu ƙabala da wannan annabi naku.
La ilaha illallah. Na'am. Gaskiya ne. La ilaha illallah. Hmm. La ilaha illallah.
Dan in tambaye shi karama da mu'ujiza.
La ilaha illallah.
Sun ce in ya ba da gaskiya za su yi yadda da shi in ya faɗa.
Hmm. La ilaha.
Ni kuma na ce zan sallama ba zan yi imani.
Na'am. Wai.
Sai Hamza itashi da Abu Ɗalibi.
Na'am.
Ya Habib bin Malik, mun ji maganarka, mun gazgata ta, mun karɓe ta, ba ma sai magana ba, duk abin da za a tambayar a tambayar.
La ilaha La ilaha. Na'am. Na'am. La ilaha La ilaha illallah.
Yana da Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin mahudan rana da mafaɗarta, Ubangijin kudu da arewa, Ubangijin abin da yake fili da wanda yake ɓoye, Ubangijin abin da yake motsi da wanda yake a daskare.
La ilaha. La ilaha. La ilaha. Allah. La ilaha illallah.
Haka Abu Ɗalib ya faɗa.
Allah.
Abu Ɗalib ka ce makafiri ne?
Na. Na.
Ka san karatu ba.
Gaskiya ne shi.
Kullum shi sa muke cewa ɗan karatu za a yi.
Gaskiya ne.
Na tarihi na ajiya ɗan ɓanɓaro ko yaya. In ka ɗan karanto ne za ka ɗan sassauta wata maganas.
Jagora na mutum. Hmm.
Tuntuɓan sai ya sauƙi. Ba ka ƙalƙale mai littafi ɗaya ƙaƙal ƙaƙal ƙaƙal.
Gaskiya ne shi. La ilaha.
Ka riƙe, Allah ka riƙe littafi ɗaya.
Na shi.
Fa ai ba zai ba karatun littafi ɗaya ba yayi.
Gaskiya ne shi.
Dole sai ka haɗa littattafai turus a gabanka.
Gaskiya ne shi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To wannan da ya faɗa su Abu Jahal suka shiru, su Abu Sufyan suka shiru.
Na'am.
Habib bin Malik sai ce ya sunanka? Sai ce Annabi Muhammad bin Abdullahi.
Sallallahu.
Ka gane?
Na'am.
Bin Abdul Muttalib ibn Hashim bin Abdul Manafi.
Hmm. Na'am.
Ka ji abin da manzo Allah ya faɗa.
Na'am.
Ya jera iyayensa da kakanninsa.
Na'am.
Sai ce gaskiya ne. Me adireshinka?
Hmm.
Yace wannan ita ce. Yace kuma nan maka ta mu ce ta gidan mu ce.
Na'am.
Sai Abu Jahl suka ce shikenan shi abin da ya iya da an magana ya ce maka tasu ce.
Gaskiya.
To ba tasu ba ce?
Tasu ce.
Tasu ce. Yace maka ta mu ce.
Hmm.
Wannan ɗakin da suka sa gumaka namu ne.
Na'am.
Sai Abu Jahl ce kaga ka daina faɗan mana gumaka kai ta Allah ka mumi namu.
Allah ƙara lafiya.
Sai Abi Munar ce a ku ƙyale shi ai ni na tambaye shi ba ruwanku da tambayar da nake.
Hmm.
Yace to wannan Ka'aba tamu ce sun ɗau gumaka sun zuba mata.
La ilaha.
Yace haka ne. Wannan dutsen da aka tare aka yi na Abaka Baisin na gidanmu ne. Haka ne. Safa can da Marwa tamu ce. Maƙama Ibrahim namu ne. Zamzam ga can na gidanmu ne. Kakanmu ne tono Abdul Muttalib. Sai Abu Ɗalib ce sai Abu Jahl ce amma yanzu ai tarayya ne ko? Wai ai tarayya ake gun ɗiban komai.
Na'am.
Sai ce gaskiya ne.
Ice to mutanen ka sun ta same ni suna kokwanton annabtaka, ni akwai abin da ya dame ni. Shin za ka iya ban labari da shi? Annabi sai ce gaskiya ne. Abin da idame ka, kana da ‘ya
Mm.
gurguwa makauniya bebiya, ɗan sarkin Mazini yana santa, ya baka dinariya 100, yana so bai taɓa ganin ta ba, taguwa 100, doki 100.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Sai ce sadakata.
Mm.
Wannan abin da ka faɗa haka ne.
La ilaha.
To ina so ka roƙi Ubangijinka ya ba ta ji da gani da ƙafa.
Mm. Ya sallama, ya sallama. Mm.
Sai ce ka je, za ta tare ka akan hanya.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Kan ka ƙarasa sikka dandalin gidanka za ta tare ka, a nan za ku gaisa da ita. Allah ya ba ta ji da gani da ƙafa.
Annabi Muhammadu.
Ya ku mutanen Makka, in ji Habib bin Malik, na tambaye shi wani abu ba wanda isa ne duk nan wajen sai ni sai shi.
Na'am. Mm. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya gaya mun ku tsaya ku yi mun haƙuri in ji inda za ku ji taku mu'jizas.
Mm.
Wannan ni tawa ce.
Na'am.
Ya hau doki ba a taɓa ganin ya gudu ba.
La ilaha illallah.
Isu kwan doki sai aka bi shi radadadada. Yarinya tana gida a zaune, sai ta ji an ce na'am na'am, sai ta miƙe tsaye.
La ilaha illallah. Taba.
Idan ta ya buɗe, ƙafarta ta miƙe, kunnenta ya buɗe, ta fito a guje, iyayen suna yaki yaki garin yaya.
La ilaha illallah. Taba. La ilaha illallah.
Yana zuwa dandali sai gata. A'a, iga ɗan yatta ta miƙe ba alamar lankwashewa ƙafar, idan ta dara dara, kunnenta ya buɗe, ta daɗa kyau, inda ya loko ike ruwa ba ruwa.
Ai, aikin manzon Allah. Sallallahu alaihi
In riƙe ta ice garin yaya, ta ce wani mutum ne ana ce ma Annabi Muhammadu. Na gan shi a bayana ce ke ta ki tari babanki, ni ne Annabi Muhammadu, ki gaya masa na koma gida.
La ilaha illallah.
To wannan annabin dan zatin Allah, ana gafarta malam. Eh, ka ji ba? Yanzu wannan annabi, ala gafarta malam. Idan ba mu fito ma muna faɗan wannan abun nasa ba, wallahi sai Allah ya mana azaba. To mun karanta mun gani, me na ɓoye ɓoye?
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Ka ji ba? Ya kalli ƴan nan imai da ita gida, ya aka ice a'a, wannan annabin bai kamata a yi jinkiri da shi ba.
Hmm. La ilaha Sallallahu alaihi.
Annabin annabi ne. Ban taba ganin annabi irin wannan ba.
Gaskiya ne shi.
Na tambaye igayen abin da idaman kuma ya ce za ta taran a wajen ta tare ni, kuma ta ce da ni yattawa ta ce ya zo nan gidan ya ce ta tare ni, kuma in koma sai na zo shi ya tafi.
Sallallahu alaihi.
Kai kaji ba?
Na'am.
Har ya zo ya aikinsa ya koma. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi Muhammadu kenan. Ka ji wani irin aiki mana. A wannan mu'ujiza ta manzo Allah ba fa fara ba.
Gaskiya ne wallahi.
Wannan dan shimfiɗa akai.
Gaskiya ne.
Yanzu har lokaci yayi, haba malam. A'a.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai da wani son ba za shiga
Allah ya ƙara lafiya.
Eh.
Allah ji ganya, Allah ta ka bincike.
sai dai gobe.
Allah ko lokaci yayi ko?
Allah ya ƙara lafiya.
To ƴan uwa, Annabi Muhammadu kamar inda aka sani, wallahi mu'ujizozi Allah i bashi iri iri.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha.
Yanzu za mu shiga kiran watan ne zai zo yi mana bayani Habibin Malik abin da yi.
Mm.
An gane?
Mm. Na'am shi.
Wannan karatun da nake yana cikin Al'anwar wal Misbah fil Afkar na Ahmad al-Bukhari, shine ma ƙarshen a ƙarshen sa wannan in shi kawai kamar take.
Na'am. Mm. La ilaha illallah.
Duk mai son duba ya je duba.
La ilaha illallah.
In baka gani ba ka ce ubalewa annabi ƙarya.
La ilaha illallah.
In kuma ka gani haka ne ka daɗa gaskatawa.
Jagora.
Ka san mu da ake cewa kaza ba ma faɗa da ka, sai mun ɗauka mun duba mun gani, sannan sai mu zo mu faɗa.
Na musulmi. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan karatun da nake a ciki yake.
Gaskiya ne shi.
An gane? To ƴan uwa, yanzu za mu kwana a nan, za mu ji ƴan Habibin Malik ida mutanen Makka wani irin bushara zai musu.
Sallallahu. Na'am.
Na rantse da Allah raƙumansa ma sai da suka ba da shaida ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu.
Za mu zo za ka ji yadda karatun yake.
Allah ya saka da alkhairi.
Ƙara maka annabi.
Kuma duk duniya Allah bai yarda wani annabi ikira wata izo duniya ba sai a zamaninsa.
Sallallahu alaihi.
Allah ya ƙara lafiya.
To in Allah da za mu tashi nan, an ce lokaci ya cika.
Mm. Ya cika ta.
Ai dama shi annabi ga faɗo ga faɗi ga zurfi ga tsaho ga daɗi.
La ilaha illallah.
Daɗi.
Eh, manzon Allah kenan. In ana faɗa ba so a daina.
Sallallahu. Gaskiya ne.
To tunda mun riga mun ci awon mu, in Allah ya kai mu gobe sai mu dama na ce za mu bashi awa 2, to awa 3 za a bi wannan.
Mm. Na'am. Gaskiya ne kam wallahi.
Za a bashi awa 3 ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Amin.
Duk abin da zai sa mu tuntuɓe Allah ka cire mana shi.
Amin.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzon Allah.
Na'am. Amin. Amin.
Sallallahu.
In ka bar mu da annabi ba rintsin ba taɓarɓarewa ba rikicin.
Mm. Ka faɗa ka ƙara.
To ga ka ga manzon Allah, ina kai ina rikici?
Sallallahu alaihi. Babu.
Annabin rahama, annabin albarka, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin aminci, annabin haske.
Sallallahu alaihi. Sallallahu. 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 Sallallahu alaihi.
Shi fa haskensa ne yake haskaka ranar alkiyama.
Manzon Allah.
Kuma duk mai ƙaunar Annabi Muhammadu, na rantse da Allah, idan ya mutu hasken da zai shiga kabarinsa har tashin alkiyama wannan hasken ba zai gushe ba.
Sallallahu Gaskiya.
Ai za mu zo hasken kabarin ka ji yaya hasken Annabi Muhammadu yake a kabari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan gaya muku yanda yake.
Allah saka da alkhairi.
Dan mu ƙara riƙe Annabi, mu riƙe salatin Annabi, mu riƙe yaban Annabi, nauyin Annabi, girman Annabi, jin daɗin faɗar Annabi Muhammadu.
Sallallahu. Sallallahu.
Mu riƙe. Allah ka ba mu da Annabi.
Amin.
Mai salati ga manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu. Na ƙara maka annan Muhammadu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله.
Na ƙara lafiya.